Wannan matsalan rashin samun wutar lantarki a nan jihar Zamfara da aka fuskanta don cikin kwana 2, 3 zuwa 4 ya faru ne akan matsala da aka samu akan 132 line na Transmission Company of Nigeria da ya taso daga Funtuwa zuwa nan birnin Gusau. Along the line, a hanyar, an samu matsala wanda supply ɗinmu ya zama cut off tun kwana 4 da ya wuce, misalin ƙarfe 11. So mu dai distribution company ne, transmission suna kawo mana lantarki su ba mu, mu kuma mu rabar ma mutane. So tun kamar ƙarfe 11 da na faɗa, kwana 4 da ya wuce, aka samu akasin supply daga wurinsu. Muka tuntuɓe su, shine suka sanar da mu cewa 132 line ɗinsu ne ya samu matsala, amma dai suna ƙoƙari su ga ya za a yi su duba wannan matsalan, so da su yi ƙoƙari su magance shi. To Allah cikin ikonsa, yau kwana 4 muke ciki kenan, har yanzu ba mu iya mun samu wannan supply ɗin ba ta wannan layin. Amma sun yi ƙoƙari akan ba mu megawatt guda 4, megawatt guda 2 nan cikin Gusau, megawatt guda 2 a kuma complex ɗinmu na Talata Mafara, megawatt uku kenan. So gaskiya muna buƙatan aƙalla megawatt 25 don mu ba ma mutane supply a yanda muka saba bayarwa, kamar yadda kuka faɗa, ɗan sati ɗaya da kuma kwanaki hakan nan da suka sha. Cewa megawatt 2n nan da aka bamu, wannan megawatt 2n nan ma da aka ba mutane za su dinga tunani, to idan an ce layi ya lalace daga Funtuwa zuwa Gusau, ta ya aka yi su transmission ɗin suke iya bamu megawatt 2? Transmission sun iya bamu megawatt 2 ne da ta layin su, alternative lines na Sokoto. So kuma kowa ya riga ya san abin da ya faru baya, wannan baya a Birnin Kebbi, nan ne source ɗin wutan har ya zo Sokoto, har aka ja layin da ya zo na wurin. Kowa ya san limitation, matsalolin da aka samu a wannan lokacin. So da sun iya ba mu sama da wannan megawatt 2n, but amma ina ganin sabili da wannan matsalolin ne yasa ba su iya sun ba mu sama da wannan megawatt 2 a cikin garin Gusau ba, da kuma megawatt 2 a cikin garin Talata Mafara. So wannan megawatt 2n nan shi ne idan mun tsamma nan gefen, sai bayan awa 1 ko awa 2 sai mu sake tsamma wani gefe, haka hakan nan mu sake tsamma wani shashe, haka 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 nan, shiya shiya dai haka. Salamu alaikum masu saurare, sunana Gaddafi Ibrahim Saminaka. Ni jami'in Kaduna Electric ne a nan jihar Zamfara a matsayin regional manager da ke overseeing operations na kamfanin a nan jiha.
Amma 'yan kwanan nan an ga ana samun ƙarancin hasken wutar lantarki. Za mu so mu ji menene dalilin kawo wannan matsala.
Wannan matsalan rashin samun wutar lantarki a nan jihar Zamfara da aka fuskanta don cikin kwana 2, 3 zuwa 4 ya wannan ya faru ne akan matsala da aka samu akan 132 line na Transmission Company of Nigeria da ya taso daga Funtuwa zuwa nan birnin Gusau. Along the line, a hanyar, an samu matsala wanda supply ɗinmu ya zama cut off tun kwana 4 da ya wuce, misalin ƙarfe 11. So mu dai distribution company ne, transmission suna kawo mana lantarki su ba mu, mu kuma mu rabar ma mutane. So tun kamar ƙarfe 11 da na faɗa, kwana 4 da ya wuce, aka samu akasin supply daga wurinsu. Muka tuntuɓe su, shine suka sanar da mu cewa 132 line ɗinsu ne ya samu matsala, amma dai suna ƙoƙari su ga ya za a yi su duba wannan matsalan, so da su yi ƙoƙari su magance shi. To Allah cikin ikonsa, yau kwana 4 muke ciki kenan, har yanzu ba mu iya mun samu wannan supply ɗin ba ta wannan layin. Amma sun yi ƙoƙari akan ba mu megawatt guda 4, megawatt guda 2 nan cikin Gusau, megawatt guda 2 a kuma complex ɗinmu na Talata Mafara, megawatt uku kenan. So gaskiya muna buƙatan aƙalla megawatt 25 don mu ba ma mutane supply a yanda muka saba bayarwa, kamar yadda kuka faɗa, ɗan sati ɗaya da kuma kwanaki hakan nan da suka sha in last 1 or 2 weeks haka. So but amma 2 megawatt da aka bamu mu raba mutane ba zai iya yin komi ba.
Tunda demand ɗinmu aƙalla a ƙarancin aƙalla mu sa a bamu 25 megawatt. So 2 megawatt ɗin da aka bamu kawai ba zai bai wannan bai wuce mu ba ma wani dedicated feeder ba wanda bai da lodi a cikin jihar Gusau, I mean a cikin babban birnin Gusau, wanda shine yasa ake ganin wutan ana ba da shi ko awa 1 ko awa 1.5 ko awa 2 hakan nan, kuma largely da daddare, sabili da load ɗin da daddare ya fi zama ya fi ƙasa akan da rana. To mostly wannan 2 megawatt ɗin nan ba za mu iya ba da shi ba sai da daddare akan fidojinmu, tunda mafi yawan fidojinmu da mutane suke kai, za ka ga demand ɗin shi, abin da suke buƙata a koyaushe, tun ba bale da safe zuwa da rana zuwa da yamma ba, ya fi wannan megawatt ɗin guda 2. So gaskiya dalilin da ya sa aka wani ake fuskantar matsalan supply na wutar lantarki a jihar Zamfara da kuma Gusau kenan at the moment. Amma muna sa rai, kuma kullum muna samun assurance daga wurin su abokan hulɗarmu na Transmission Company of Nigeria da cewa yi lallai suna ƙoƙarin su ga maganto wannan matsalan, da niyyar cewa insha Allahu za su ci gaba da ba mu supply, da mu kuma za mu ansa wannan supply ne kuma mu ci gaba da rarraba ma abokan hulɗarmu, kwastomomin mu masu muhimmanci a nan garin Gusau da kuma sauran sashen cikin Zamfara State, in Allah ya yarda.
Jiya mutane da yawa sun ji daɗi ƙwarai da gaske, musamman al'ummar Damɓa da sauran wani yanki daga cikin garin Gusau, inda suka samu hasken wutar lantarki. To mutane da yawa suna tunanin ko matsalar ce ta riga ta zo ƙarshe an gyara, ko kuma har yanzu dai akwai maganar dai gyaran da ake yi ba a kammala ba.
A duk cikin wannan tambayanka yana cikin ansan da na bayar, jawabin da na bayar yanzu akan cewa megawatt 2n nan da aka bamu, wannan megawatt 2n nan ma da aka ba mutane za su dinga tunani, to idan an ce layi ya lalace daga Huntuwa zuwa Gusau, ta ya aka yi su transmission ɗin suke iya bamu megawatt 2? Transmission sun iya bamu megawatt 2 ne da ta layin su, alternative lines na Sokoto. So kuma kowa ya riga ya san abin da ya faru baya wannan baya a birnin Kebbi, nan ne source ɗin wutan har ya zo Sokoto, har aka ja layin da ya zo na wurin. Kowa ya san limitation, matsalolin da aka samu a wannan lokacin. So da sun iya bamu sama da wannan megawatt 2n, but amma ina ganin sabili da wannan matsalolin ne yasa ba su iya sun bamu sama da wannan megawatt 2 a cikin garin Gusau ba da kuma megawatt 2 a cikin garin Talata Mafara. So wannan megawatt 2n nan shi shine idan mun tsamma nan gefen, sai bayan awa 1 ko awa 2 sai mu sake tsamma wani gefe, haka hakan nan mu sake tsamma wani shashe, haka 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 nan, shiya shiya da hakan nan. To kaga shiyoyin cikin garin Gusau kaɗai Allah wannan suna da yawa. So a 24 hours ka ba mu nan awa 2, can awa 2, can awa 2, can awa 2, kaga sai a 24 hours ma ba lallai ma wani shiyan ma su samu ba. So wannan shine dalilin da yasa kaga ko wani area hakan nan, kamar yadda ka ba da misali Damɓa hakan nan, bayan kwana 2 ko kwana 3 da ba su da wuta, suka ga hasken lantarki jiya na tsayin awa 1 ko awa 2 hakan nan, ko kuma abin da ya fi haka ko kuma abin da ya ƙasa da haka. Ko banda nan ma hakan nan shiya da yayi wannan sun samu wannan awa 2, awa 3 nan da kuma awa da wannan da kuma awa 1 insha Allah daga jiya har zuwa yau. Kuma abin da za mu ci gaba da yi kenan, Allah ya dai zama ko ina an samu sun dan samu irin wannan har sai a wannan har sai in Allah ya ba mu transmission ƙara mana wannan capacity ɗin daga 2 megawatt da abin da ya fi haka, ko kuma a samu a gyara wannan layin da ya kawo mana wuta. In Allah ya in suka restore mana supply kamar yadda muka faɗa, insha Allah za mu ci gaba da rarraba wannan wutar lantarkin nan ma mutane su yi amfani da shi domin mu ci gaba da hulɗa da su.
Regional manager, shi masu saurare za su so su san shin me ya bambancin wannan line na 33 da sauran su wasu line, ganin cewa kusan sai ka kusan awa 24 yana da wuta. Shi me bambancin shi da sauran shi wanda wasu line?
Eh, shi 33 line kamar yadda ka faɗa, shi zan ba da misali, shi kamar highway ne, kamar highway ne mai double lane. Shi kuma 11 line hakan nan zan ce maka kamar single lane, layi ne kwalta hakan nan wanda za ka ga a lane ɗaya wannan mai haka da mai haka duk suna kai. Shi kuma 33 highway ne wanda lane ɗin masu tafiya daban, masu Tahowa daban. In terms of wannan misali da yake bayarwa, in terms of importance kenan, akan muhimmancin shi, ba wai operationally hakan nan ba, in terms of importance shi. So shi 33 line gaskiya step down ne daga supply da muke samu daga transmission. Kamar yadda na baka misali hakan nan, 132 hakan nan, shi shine ya zo. To step down ɗin da za su iya bamu, wanda za mu iya raba ma mutane mu kaso mu ko kuma mu rabar da shi hakan nan ga shiya shiya da sashi sashi. To wannan 33 line ɗin nan shine majorly muke using, muke transporting ɗin wannan supply da muke ansa daga transmission ya kai wurare wurare wurare, sabili da za ka ga wani lokaci inda muka anshi wutan daga transmission zuwa inda za mu kai, za ka ga yana da nisa. Misali, mun ɗauki supply daga transmission nan kusa da Lalan, za ka ga za mu iya kai shi can Ƙaura. So in ba irin wa'innan layukan kamar 33 ba, 33,000 voltage kenan, ko ba wanda in ba irin wa'innan ba haka, za ka transporting ɗin wa'innan supply ɗin nan to irin wannan dogayen wurin na wuraren zai samu matsala hakan nan, ya zama cewa supply ɗin ba zai inganta ba. So but amma a wannan voltage ɗin na 33,000 ɗin nan shine za mu iya transporting ɗin wa'innan. So in batun kuma back to shi batun ya aka yi wa'inda suke kai suke samun supply fiye da wanda ba sa kai, ina ganin kusan shi shine sai ka duba tarihin rarraba lantarki a nan jihar Zamfara da kuma in particular cikin babban birnin Gusau. Tun da lokacin NEPA da kuma su PHCN, structure, framework da kuma network na wannan rarrabar da lantarki a cikin Gusau aka yi formulating, aka yi wannan ta samu. Rabi jiha za ka ga suna kan normal 415 da suke feeding daga kan 11,000 kilo, wannan 11,000 voltage, 11 kV kenan. Sai kuma ka ga wani gefe kusan rabin jihar su kuma suna shan wuta kan 33. To ka san na faɗa muku 33 highway ne, ta nan ne muke ansan wuta daga transmission mu kai shi duk inda za mu kai. To duk wanda Allah ya sa wannan shi annan nasu a tun da historically lokacin NEPA da kuma lokacin PHCN aka yi connecting ɗin wannan wurin akan 33, sabili da wani limitation na lokacin. So za ka ga wannan hanyar da muke ansan wutar muke rarraba, za ka ga at any time muka samu wuta daga transmission, za ka ga su ma sun samu wuta. Duk sanda aka ba mu wuta, in dai har an kunna wannan 33 ɗin nan, kuma ita kaɗai ce hanyar da ake ba mu wuta, za ka ga in dai har an kunna wannan 33 nan, za ka ga wayannan mutanen za ka ga sun samu wuta. So wannan 33 nan yana tafiya ne, muka ɗauke shi muna kai shi substations namu. Shi substations namu nan wurare ne da muke stepping down wannan wutan da muka ansa daga transmission, mai stepping ɗin shi down so da mu samu rarrabar da shi anguwa anguwa, shiya shiya. So ordinarily inda son samu ne, ba hakan nan katse za a sa customer, tun ba balle customer 415 customer irin gidaje da irin wannan customer da muke so, ba haka nan katse da ƙananan ofisoshi, ba haka nan katse ya kamata a ce customer yana kan 33 ba. Regulation ma hakan nan za ka ga yana matsawa akan cewa yana kan hanawa akan a ɗaura customer haka. Wata abu ne da muka gada mu Kaduna Electric daga siyan da wannan siyan license da muke daga hannun gwamnati. Haka muka samu network ɗin. Duk abin da muka ansa hannun transmission, za ka ga duk wanda suke kan wannan line sai ga sun samu supply. And akwai limitation to abubuwan da zamu iya kai da zamu iya yi akan mu hana haka ko mu rage haka. Duk da yake dai akwai abubuwan da za mu iya yi, kuma muna ƙoƙarin shirye-shiryen da za mu yi su ya zama da cewa duk customer, saboda regulation, ya zama mai da su ƙarƙashin 415 wanda suna feeding daga 11 kVA, ba daga wannan highway din da ya taso daga transmission ba ya kai mana injection substation ɗinmu da muke stepping down da kuma muke rarraba wutan to mutane. So bambancin kenan. Su wayanda suke kan 33 suna kan highway da zai kawo mana wutan, wanda kuma suke wanda sauran wanda ba sa kan 33 su kuma suna kan wannan single lane ɗin nan wanda mun an samu muke rarraban mutane. Shi kuma wannan muna da control, za mu iya ba da shi 24 hours, 21 hours hakan nan, muna da na'urar da za mu sa control akai. Shi kuma wancan kuma shi kuma muna da limitations wurin control akai. But kamar yadda na faɗa, saboda safety ma, ko ba haka ba, saboda safety Da abubuwa hakan nan, tun ba balle ma safety ba. Muna ƙoƙari mu ga ya za a yi within shortest period, wannan ƙaramin lokaci, mu ga ya za a yi duk kwastomominmu da suke jihar Gusau da kuma jihar Zamfara gabaki ɗaya mun yi migrating ɗinsu, mun motsar da su daga 33 mun mai da su 11, sabili da safety ɗinsu da kuma safety na installation ɗin da kuma safety na operations namu.
To, duba da ƙarancin lokaci kuma bayanai da ka yi gamsassu, wanda na san masu kallo za su so su ji wani irin kira za ka yi daga ƙarshe da su ainihin kwastomomin ku wa'inda kuke mu'amala da su.
Eh, mu su ne lamba ɗaya daga cikin priority ɗinmu, daga cikin su ne number one, su ne a sama a kan wannan list na masu mahimmanci da muke hulɗa da su. Ina ganin bamu da wanda ya fi customer, kuma kowane irin customer, kuma ko ina yake ko kuma ko yaya yake. Sabili da customer nan ne akwai mu muke zama muke operating. Sabili da customer nan ne akwai masu transmitting wutan, kamar Transmission Company of Nigeria da suke kawo mana wutan. In ba customer babu mu, in babu customer babu transmission, in babu customer kuma babu generation, in babu customer babu regulator da zai zo ya regulating. So customer shine most important element a wannan hulɗar namu. Muna musu godiya, muna ƙara musu godiya, da kuma muna wannan farin ciki, kuma muna ƙara musu godiya akan hulɗoɗin da muke da su. Sai dai kawai roƙon da za mu musu a yanzu shi ne masu wanda ake kai ma bill su yi ƙoƙari abin da aka ba su su biya shi 100% da abin da aka caje su da kuma harajin gwamnati na VAT, in sun haɗa su biya shi 100%. Masu kuma using meter su ji tsoron Allah, su yi amfani da mitan nan cikin harkan inganci, babu wuru-wuru, babu kwana-kwana. Sai kuma wayanda kuma suke damun al'umma, suke shiga cikin angoyin a wani angoyinmu, suke ɓata mana ko suke sace-sace mana wannan kayayyakin aikinmu da suke ɓata, da suke sa mutane cikin duhu, da su ji tsoron Allah, su ji tsoron mahaliccinsu da kuma ranar da za su haɗu da su da ranar da za su haɗu da shi, da su daina wannan vandalizing da sace-sace kayayyakin transformer da kuma hanyoyin layi da suke yi. Ya zama da cewa idan mun sake wuta, wutan za su je, mutane kuma za su yi amfani da shi cikin inganci, cikin nashawa da kuma cikin jin daɗi. Mu kuma su saka mana da biyan kuɗi, ya zama cewa mu daɗe muna yi, da kuma kowa da ke cikin hulɗar nan da mu da sauran industry players, ya zama cewa a daɗe ana yi. To shine dai a taƙaice saƙon da nake ba ma kwastomomin.